Gwamnatin jihar Kano ta Abba Kabir Yusuf ta kama wasu awaki bisa zargin cinye bishiyoyin da take dasawa domin ƙawata birnin Kano da yaƙi da sauyin yanayi. Gwamnatin ta hannun ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi ta fara aikin dasa bishiyun ne wanda aka yi wa take da Urban Renewal Project a Turanci kan titin Lodge Road da Race Course, kuma zai karaɗe manyan titunan jihar. Kwamishinan ma'aikatar muhalli da sauyin yanayi na jihar Kano, Dr. Dahir M. Hashim, ya wallafa wata sanarwa a shafinsa na Facebook cewa aikin zai ci gaba har sai mun dasa bishiyoyi a duk manyan titunan jihar domin rage zafi da gurɓacewar iska tare da ƙawata birnin Kano. To sai dai Hashim ya koka cewa awaki na ɓarnatar da aikin. Mun samu rahotannin cewa wasu suna barin awaki suna yawo suna cin sababbin bishiyoyin da muka dasa. Ina so jama'a su sani cewa wannan abu ne da ba za mu lamunta ba. A halin yanzu mun kama wasu awaki suna cin bishiyoyin da aka dasa kuma mun ɗaure su a Zone 1. Ya kuma yi kira ga jama'a da su bayar da goyon baya a haɗa hannu da su domin ɗorewar shirin.